Yanzu yaushe wanda ya zama gwamnati kuma ana biya ne albashi, ana biya ne CA, baya zama majalisa, ana bashi albashi, ana bashi CA, bayan ga ƴan uwa ne waɗanda ya ce yana mafaɗa an dakatashe su, ba a ba su albashin nan, ba a ba su CA, sai shi ma ya ce to ya ba ya son CA nan, ba ya son albashin nan. Kai, bari in faɗa maka, Aliyu Ango Kagara, irin yadda an kare rinka zuba kuɗi ga waiwai a majalisar da sun kai zama ta huɗu da ta biyar, yadda suke ba su majalisar dokoki, ba su ma'aikatan kuɗi, da shi da wannan da suka ce ma house leader na wani su ne fa kawai waɗannan mutane su ne ke tafiya suna kwaso kuɗaɗe, ana zubo su gaban wannan, ana kawo majalisar dokoki suna rabo, ana zubo su gaban wannan, ana kawo majalisar dokoki suna rabo. Ya tsammaci irin haka nan ne za a yi, ya gano cewa of course gwamnatin gwamna da Dauda Lawal ba gwamnatin yan wawa ba ce.
Mai saurare, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin sabon shiri na musamman, inda a irin waɗannan shirye-shiryen muke kawo muku zantutuka daban-daban waɗanda suka shafi siyasa, tattalin arziki da tsaro. A yau za mu ɗauki ɓangaren siyasa ne, inda idan mai saurare na bibiya ya ji irin zantawar da muka yi da Honorable Aliyu Ango Kagara, ɗan majalisa mai wakiltar Talatan Mafara ta Kudu a majalisar dokoki ta jihar Zamfara, kuma shugaban marasa rinjaye na majalisar, wanda ya yi bayani dalla-dalla akan al'amura waɗanda suke faruwa a zauren majalisar dokokin ta jihar Zamfara da kuma alaƙar da ke faruwa tsakanin majalisar dokokin da kuma ɓangaren majalisar zartaswa ta jihar, wanda har ya nuna cewa majalisar zartaswa ta jihar tana gutsuri tsoma kan harkokin majalisar dokokin jihar Zamfara. To a halin yanzu a yau, mai saurare, za ku ji mu tare da babban mataimaki na musamman ga mai daraja gwamnan jihar Zamfara, Dauda Lawal, wato Honorable Mustapha Jafaru Kaura Namoda, wanda ya shigo a cikin wannan shiri domin yin martani da kuma mai da bahasi akan maganganun da shi Honorable Ali Ango Kagara ɗin yayi. Da haka bari in ja kujera ta gehe in bakku tare da Honorable Mustapha Jafaru Kaura Namoda.
Na ji wannan subarara, ko kuma in ce maka sakarcewa katasha da ainihin shi wannan korarren ɗan majalisar dokokin jihar Zamfara mai wakiltar Talata Mafara ta Kudu, Aliyu Ango Kagara, ya fito shina wannan babatu, shina ainihin gama kan buzu da na ba'azbi ne waya Allah. Sai yanzu ne irin abin nan ne da ake ce ma an yanke kaza, lokacin da kai wuƙar ya kama ta sai tana fafafafafafa kamar za ta tashi ta ruga da gudu, amma dai gaskiyar magana jaffal kalab, an riga an yanke ta, ta gama dan hauragiyar ta ta ko can ta yi kwanci, an kare da ita. Wannan bai da bambanci da abin da shi wannan korarren dan majalisar dokokin jihar Zamfara Aliyu Ango ya fito yana yi. Da kamar a ce wannan maganganu da yake ta yi yau kusan shekara 2 kenan yana majalisar nan ta bakwai ƙarƙashin jagorancin Honorable Bilyaminu Ismail Moriki, baka taɓa jin shi majalisar zamanta cewa ya yi wani abu ko ya taɓa gabatar da wani abu ko ya ba da wata gudunmawa ko ga wani irin abu ba ne zaman shi na ɗan majalisa na tsawon wannan lokuta. Balantana har a ce gashi an gan shi wani mutum ne dan majalisa ma'arufi wanda yake da wani shauki ko son ci gaban da jiha Zamfara ko kuma mazaɓar da ya fito. Amma yanzu ne kake jin ya fito yana wannan subarara, yana wannan bankar kaba kura da nuhin cewa wai watakila shi wani ne ko kuma an yi wani abu ko an yi kaza kan ce a'a. Abin da dai nake so in nuna ma mai saurare na da duk wanda ke ji na a yanzu cewar shi dai wannan korarren dan majalisa da aka kora, to ta tabbata dai kintattan musa ce ba ta mage. Yanzu da matsayin shi na jami'i ne a cikin jam'iyyar can ta ɗayan ɗaurarren jihar Zamfara wanda suke Joshua Dariye zama yan marina suka kowa kama gaba ne, yanzu ne suke fitowa yana waɗannan maganganu waɗanda ba su da kan gado. Na ji shi yana maganar cewa ana rabe kuɗaɗen dakatattun 'yan majalisar dokoki na jihar Zamfara, su shugabannin majalisar na yanzu suna yi. Ina so in faɗa maka haka suka yi majalisa ta biyar wancan lokaci, haka ake zuba wasu kuɗi suna kwashewa. Don haka yana kallon ko yanzu irin wannan majalisa ce ya zo cikinta, bai san wannan tsari na gwamnatin kawo ceton al'umma ba ce, ba za a yi haka ba. Ya duk mai haƙƙi, ɗan siyasa ko ba ɗan siyasa ba, gwamna da Dauda Lawal ba zalimin gwamna ba ne. Duk wanda yake da haƙƙi bai yake da shi, da wanda ka sani da wanda baka sani ba, a baka abinka. An ba waɗanda ma ba 'yan siyasa ba, ma'aikatan gwamnati wanda su Aliyu Ango Kagara suka yi mulki na wancan lokuta, aka hana ma bayan Allah albashin su da suka yi ritaya, aka hana masu kuɗaɗen su, waɗanda kuma ainihin pensioners waɗanda ke da albashi ma sai a yi watanni ba a biya ba da shauransu, amma gwamnati.
Dr. Dauda Lawal yana biyan albashi kan kari, kuma waɗancan kuɗaɗe da aka hana ma bayan Allah, gwamna Dr. Dauda Lawal ya biya, kuma Aliyu Ango Kagara ya san da haka, amma bai taɓa hitowa ce eh alhamdulillahi yana godiya a matsayin na ɗan siyasa, duk da yake ɗan adawa, to an yi abun ƙwarai, ya kamata a yaba, wannan shine adawa. In ya wuce haka to kaga ya tashi da adawa ya koma hasada. To ba mu taɓa jin yayi irin waɗannan abubuwa ba, kuma akwai ƴan uwa ne waɗanda an na jini waɗanda ni na san da cewa an biya su waɗancan haƙoƙa su na tsahin ma'aikata, an biya su gratuity su, an biya pension su, wanda su Ango Kagara sun kasa yadda za a yi a biya. Bana tana ɗan majalisar dokoki ko ɗan siyasa wanda ya zan da cewa abokin tafiyar gwamna Dr. Dauda Lawal ne, ina so in tabbatar mai da cewa babu wani kwabo, ko in tabbata mai saurare babu wani kwabo wanda an ka taɓa cewa na ɗan majalisa wai an dakata, an riƙe ko an rabe ko an hana mai, ko kuma wai waɗansu mutane suna watanda da dukiya waɗansu 'yan majalisu 'yan uwansu don an dakatar.
Yana magana akan kuɗaɗe na wata 12. Baya ga ya ce su 18 suka yi wannan zaman, amma aka ware takwas waɗanda ake kila ganin su ne 'yan bora, aka ce an dakatar da su har tsawon shekara ɗaya yanzu ga yadda ke lissafi na cewa ba a biya su kuɗaɗensu na albashi ba da kuma allowance allowance da ya kamata a ba su.
Sai ka tambaye shi lokacin a har waɗannan 'yan majalisu aka dakatar da su. Ko da yake cewa su 18 ne, ƙarya ce, ba su 18 ba ne.
Yawa bidiyo wanda har sun nuna shi cewa su 18 suka yi zaman, wanda suka yi zama akan tsaro.
Da Allah hita wannan magana, waɗanda sun ka taho sun kai wannan magana cewa wai sun yi magana akan tsaro, ba su Ibrahim T. Tukur. Shi yanzu Ibrahim T. Tukur yake hitowa ya faɗa ma duniya wai yana kuka akan matsalar tsaro. Dan majalisa fa ne lokacin ta shidda su Yusuf Alhassan Kano sun kai tsaye sai da an dakatar da shi tsawon watanni 6 da shi da Yusuf Muhammad Anka akan ana zargin su suna hulɗa da barayi. Yaushe wanda aka zarga da wannan an ka dakatar da shi wata 6, yanzu shi ke dawa ya ce wai yana kuka da hawaye ne zaura majalisa wai saboda wai akwai matsalar tsaro yankin shi? Wanda aka bunu ga gindi ba da iya wallahi gobara wuta. Wa'annan mutane da ma wata waina ba ta wake ba, ire-iren waɗannan su Tukur ba su ne za su taho su waɗa mutane suna da wai da damuwa akan matsalar tsaro. Da waɗannan mutane ne za su gaban majalisar dokoki su zo su yi wani ɓatanci su ce wai gwamnatin gwamnati ta Dauda Lawal ta kasa akan harkar tafiyar da tsaro, bayan su ga su su ne ainihin babbakun kolaye masu biya yaƙi da kisa.
Akwai maganar an zo an kai ƙarshe, mai girma gwamna ya ce zai biya su kuɗaɗen su, amma kakakin majalisar dokoki ya ce sai sun ba da haƙuri bisa ga lehin da suka yi. To abin da suke magana, har yanzu ba a ayyana musu ga lehin da suka yi a majalisar ba, kuma akwai wani kwamiti da ake ce ma Ethics and Privilege na majalisar dokoki wanda ya kamata ya kira su ya ce wane da wane kun yi lehi kaza.
A to, wannan magana ce ta majalisar dokoki da dokokin da ya kamata a ladabtar da ɗan majalisa. Ma shi ɗan majalisa ba ma'aikacin gwamnati ba ne, ba ɗan kasuwa ba ne da zaka kai shi kotu, ba ma'aikacin gwamnati ba ne da zaka sa mai disciplinary committee ko ka bashi query. Ɗan majalisa yana da abubuwa guda biyu da ke guiding ɗin shi. Akwai constitution na ƙasa, akwai kuma abin da ake ce ma house rules. House rules ɗin nan suke tafiyar da daidai da abin da za a bashi da matsayin ɗan majalisa, house rules ke tabbatar da shi. Kuma bisa ga waɗannan house rules ɗin ne ake waɗannan kwamitoci wanda ka faɗa, Ethics and Privileges Committee. Mutanen nan ƙarfe 6 fa suka shiga majalisar dokoki, suka balla majalisa suka shiga. Bayan sun shiga suka ɗauko wata ƙararren sanda ta majalisa, sun nemi ta ƙwarai ɗin ba su samu ba, suka dawo ƙarfe 6 har ƙarfe kusan 7 har 8 har 9 na dare suna zama. Malam, in ba dai zama na ɓarayi ba ko waɗansu miyagun mutane, ka taɓa ganin majalisar dokoki ta zama a ƙarfe 9 na dare tana mi? Amma idan zama ne ya fara kamar a ce tun da ranar ƙarfe 1 ko 2, shugaban majalisar dokoki bai ainihin adjourning na sittin ba, za a ci gaba da zama. Amma dai ba ku tahowa ƙarfe 5 bayan ya haramta ga doka ku ce wai kun yi zama har ku ce wani abu sai an tsaya an saurare ku. Ai ba da maganar sauraron mutumin da ya taho ya yi gangaci ko ya hawan heda ga doka. Dokokin su ai a bayyane suke, babu wanda bai sani ba. Shi Tukur da an ka taɓa dakatar da shi wata 6 da shi da tsohon dan majalisa Yusuf Muhammad Anka na watanni 6 a majalisar dokoki ta jihar Zamfara ta shida ƙarƙashin jagorancin Nasiru Mu'azu Magarya. Me ya faru? Ba sun san abin da aka doka ba, me yasa bai gaza ya je kotu cikin watannin nan 6 ba? Kai malam, akwai lauje cikin naɗi. Don tsoba da kake ji ana yi, bari in gaya maka. Ana yin ta ne domin ganin cewa an kawo ma gwamnatin gwamna da Dauda Lawal kutun gwila, an kawo mata kafar angulu, domin ga irin waɗannan ayyuka da ake ɗaukowa na ci gaban ƙasa maka maka. To waɗannan mutane suna bakin ciki da su. Ina gaya maka, babbakun kolaye ne ba su da yaƙi da kisa, ba su son ainihin ci wannan ci gaban da gwamna da Dauda Lawal ke kawo ƙarƙashin waɗannan tsarurruka guda shida nashi na ainihin kawo ceto ga jihar Zamfara da kuma ainihin mutanen jihar Zamfara. Shi yasa kake ganin ana waɗannan kisisina.
Honorable Aliyu Ango Kagara ya ce lokacin da gwamna neme su na a zauna, An kai ƙarshen magana, amma kakakin majalisa ya ce sai sun ba da haƙuri. Lehin da aka ce sun yi, ba a faɗa musu shi ba, kuma ba a ba su shi rubuce ba, kuma ba a gayyace su zama a majalisar ba.
Ko har za ka masu taɓi ga kai, abinda sun ka taho sun kai sun san laifi ne. Ƙarhe 6 ka ɓalla majalisa, babu ji babu gani, ba doka ba order paper ba komai, ka dawo ka shiga cikin majalisa, ka taho ka yi wani haramtaccen zama, har ka faɗa ma duniya baka san laihin da kai ba.
Sun ce su 18, har sun bayyana sunayen waɗanda suke zaman tare da su.
Malam Nasiru, wanda suke faɗa maka su 18, ko kuma wai ba su saba ma doka, aka kawo musu doka wadda ta ce in sun yi laifi sai sun yi. Bari in masu karatun baya in sun mance. Akwai ɗan majalisa na tarayya gabaki ɗaya wanda ake ce ma Jibril Kofa, yana wakiltar Kano. A lokacin da ainihin Speaker Dogara, Speaker na House of Representatives, ya dakatar da shi, sanda zai dawo sai da ya rubuta takarda ta apology bisa ga abin da ya yi. Kana nihin Jibril Kofa bai san doka ba sai su Aliyu Ango Kagara? Saboda shi dai ya faɗa ma duniya bai zama majalisa kuma ana biyan shi albashi tsawon wannan lokaci. Da shi mutum na ƙwarai ne sai ce to tun da har ya shigar ma waɗansu faɗa da albashin da aka biyan shi da alawansu da komi ba ya so. Kuma ai an ɗauko mota su fito sabuwa dal a matsayi ne na shugaban ainihin marasa rinjaye. Gwamna da Dauda Lawal ya mutunta shi, ya tsammaci ɗan girma ne, ya ɗauko ya bashi ainihin wannan mota, kuma an ka biya shi haƙoƙan shi. Me yasa da an ka bashi mota bai mayar ba? Me yasa da aka bashi waɗannan haƙoƙa nashi bai mayar ba? Ina faɗa maka, kamin ainihin dukkanin waɗannan 'yan majalisu ma da ake magana su yi laifi wanda ya kamata a ce a hukunta su, wanda kuma aka hukunta su aka yi, sai fa da gwamna da Dauda Lawal ya biya su duk abin da an haƙoƙansu. Mai bin kwabo na wani furniture allowance, babu mai bin kwabo, Nasiru, na wani car loan, babu mai bin kwabo na wani housing allowances, babu mai bin kwabo. Dukkanin mutanen nan sai da gwamna da Dauda Lawal ya haɗa hancin kuɗaɗe abin da haƙƙin su ya basu. Amma abin da suke cece kuce a kai shine kuɗaɗe waɗanda ake cewa na albashi da abin da ake ce ma CA. Ka fahimce ni, wato cash allocation. Shi ko ana ba da shi wata wata ne ga ɗan majalisar da ya yi aiki. Aliyu Ango Kagara, abin da doka sashe na 109 sashe na 2 na tsarin mulkin ƙasar nan wanda aka yi gyaran huska na 1999 cewa ya yi, ɗan majalisa sai ya samu zama 181 a cikin shekara. Amma sai aka ce kada ya kasa ɗaya bisa uku, ɗaya bisa ukun 181, kaga zama 60 kenan. Aliyu Ango Kagara zama 21 kawai ya samu. Kai, cikin zama 21, bari in faɗa maka, guda uku ma daga cikin 21 ɗin forged signature an kai mai, ba shi bane. Kaga in ka cire 21, ka cire uku daga cikin 21, kenan zama 18 yayi. Yanzu yaushe wanda ya zama takwas kuma ana biya ne albashi, ana biya ne CA, baya zama majalisa, ana bashi albashi, ana bashi CA, bayan ga ƴan uwa ne waɗanda yake yana mafaɗa an dakatashe su, ba a ba su albashin nan, ba a ba su CA, sai shi ma ya ce to ya ba ya son CA nan, ba ya son albashin nan. Kai, bari in faɗa maka, Aliyu Ango Kagara, irin yadda an kare rinka zuba kuɗi ga waiwai a majalisar da sun kai zama ta huɗu da ta biyar, yadda suke ba su majalisar dokoki, ba su ma'aikatan kuɗi, da shi da wannan da suka ce ma house leader na wani nasu, su ne fa kawai waɗannan mutane su ne ke tafiya suna kwaso kuɗaɗe, ana zubo su gaban wannan, ana kawo majalisar dokoki suna rabo. Ya tsammaci irin haka nan ne za a yi, ya gano cewa of course gwamnatin gwamna da Dauda Lawal ba gwamnatin yan wawa ba ce. Wannan shine kaga yayi sukuku kamar kaza da ƙwarya mace cikin ciki yake ire-iren waɗannan maganganu. Amma gaskiyar magana shine ba mutane bane waɗanda ke son ci gaban jihar Zamfara. Kuma da suna son ci gaban jihar Zamfara, ya koma can ainihin inda yake wakilta, ya ga irin ayyuka maka maka na ci gaba waɗanda an ka kawo lokacin duk zaman su da shi har mai gidan nashi da yaka magana, ai ba a kawo su ba a ƙarfi.
Shi Honorable Aliyu Ango Kagara ya yi bayani kan zaman da waɗannan majalisar sun haɗa quorum tun da sun kai su 18. Sannan kuma akwai doka a majalisar wadda ta ce idan kakakin majalisa bai nan, mataimaki ne bai nan, babu wani wanda zai jagoranta, to ana iya sa pro tempore speaker. Yi wannan bisa ga doka. Sannan wanda ma ya ce a je a ɗauko sandan majalisar a je a yi zaman, wanda ya je ya buɗe wurin har yanzu yana cikin majalisa, da shi ake ci gaba da zama.
To ai tun kamin a tai ko ina sai ka ce to waye ba su damar zaman cewa speaker baya nan, mataimakin speaker baya nan? Ai tun kamin a kai wannan lokaci, don me ina me yasa speaker bai nan ko mataimakin shi baya nan har da za a pro tempore? Dalilan da zai sa a yi speaker pro tempore, shin speaker mutuwa yayi ko mataimakin shi mutuwa yayi, ko umarni ne shi speaker ya mataimakin shi ya bayar? Ta ina an ka da an kai speaker pro tempore da za su sahowa su buɗe majalisa? Kai malam, waɗannan mutane ba su da bambanci da 'yan ta'adda. Idan dai har suna 'yan majalisa na iya yin haka, to ko 'yan ta'adda ko 'yan tashar gaba suna iya tahowa su yi halin da sun kai. Ba su da bambanci. Kana ɗan majalisa zaɓaɓɓe ka Taho ka karya majalisar dokoki da ƙarfi da yaji, ka buɗe ƙofa ka shiga, sannan ka ce wai speaker baya nan, wai mataimakin shugaba, mataimakin speaker baya nan, wai kai speaker pro tempore. To pro tempore saboda me? Malam, in babu rami, me ka maganar rami tun farko? Don me za a yin wannan? Don haka duk abin da mutum ya yi, akwai wani abun consequences ɗin da zai biyo baya bisa ga abin da ya yi. Su dai sun zo sun yi abin da sun ga dama, kuma son zuciya bacin zuciya. Wannan ma hadisi ne wanda duk ya bi abin da son zuciya ta kai, to sai ya dawo ya ga abin da ainihin sai ya nadama bisa ga abin da son zuciya da yi.
Bangaren majalisar zartaswa na jiha su katsalandan ga al'ummar majalisar su, inda har shi Aliyu Ango Kagara ya ba da misali da cewa akwai wasu waɗanda ake ce ma cabal, waɗanda ya faɗi sunayensu.
Ko dai kiran ƙarya ne ya yi masu waɗannan waɗanda yake kira cabal, irin su Profesa Kabiru Mato, irin su Ibrahim Modibo, irin su ainihin Ma'azu Barau. Waɗannan mutane da yake magana an zama da su, gyara kayanka ne wanda bai taɓa zama sauke mu raba. Bayan Allah nan ko jaya matsalar da kuke da ita kotu da majalisa domin a zo a daidaita ku. Wannan shi ne zaman da aka yi da ni aka yi shi in yana wannan magana. Shawara ce an ka kirawo su an ka ba su na cewa su waɗannan dakatattun 'yan majalisu, zama zuwa kotu bai da wani amfani, su janye domin a samu a yi sulhu. Amma saboda son batanci da kiran ƙarya, abin da yake cewa gwamna Dr. Dauda Lawal da su waɗannan mutane ba su da buƙatar a yi sulhu dangane da rikicin majalisa. Rikicin majalisar nan kuma su sun ka jawo shi. Idan ana zaune lafiya, ko da yake cewa gwamna na Kebbi ko na Kano ko na Sokoto wanda yake faɗa da 'yan majalisar shi, to babu 'yan majalisar waɗancan jihohi waɗanda suke kangararru, waɗanda ba su da buƙatar a zauna lafiya kamar irin yadda muke da su a Zamfara. Don haka kowane lokaci na faɗa maka, kowane allazi da nashi amanu. Don haka waɗannan mutane da kake gani, waɗannan 'yan majalisu, to 'yan majalisu ne waɗanda an ka taho da gyamran waɗanda ya zanda cewa da mugun nufi sun ka taho. Su ko waɗancan jihohi duk da yaka magana, lami lahiya suke da 'yan majalisunsu, akwai girmamawa da komi da komi. Yanzu inda ba don magana cewa shi Aliyu Ango Kagara da koran da sa hutsu ba ne, wanda duk an ka mutunta irin gwamna Dr. Dauda Lawal ya aiko ya kira ka, ya mutunta ka, ya haɗa ka da abin da ya kamata ka yi, a baka kuɗaɗenka, a baka mota, a yi komi, ka dawo yanzu ka yi yankan baya kana faɗa ma duniya wai gwamna Dr. Dauda Lawal ya kira ka ya ce a yi kaza, wai ka yi kaza. To ashe mutuntawar da an kai ma kai ba ɗan mutunci ba ne. Inda Aliyu Ango Kagara ɗan mutunci ne, sai ya mutunta kiran da gwamna Dr. Dauda Lawal ya mai. Ba wai ainihin shi ba, shi ya sani duk wani wanda a ɗan majalisar dokokin jihar Zamfara, gwamna Dr. Dauda Lawal yanzu Allah ya aza shi saman shi. Kuma tun da ya har gwamna Dr. Dauda Lawal ya sauko ya kira shi ya mai wannan, to ya bi bisa ga tsarin da an ka aza shi, da mutuncin yake so, da kuma ba so yake yi cin mutunci ko ya fallasa ba. To ko da ya ci mutunci ya fallasa, kai da ya ci mutunci kuma kai da ya fallasa, domin an ba shi mota, ya riƙe mota, an biya shi kuɗaɗen shi, ya amshi kuɗin su. Waɗanga mutane ba son su ya kai ba, ya ba su 9 ga wata 12 ga rana domin su ba su da kuɗi, shi ya amshi kuɗaɗe ne kuma ya amshi mota, amma bai taho ya faɗi cewa an biya shi ba, saboda ɗaya yana son ya yi wani batanci.
Yanzu Malam Mustapha ya yi bayani kan lokacin da aka fara riƙe mai CA. Sannan kuma ya ce ya haƙura saboda waɗannan 'yan majalisun waɗanda yaka ganin kamar an zalunce su hana zaman su a majalisa. To yanzu kuma shi so ya ce ya yi magana kan cewa sadda za a bashi mota ma, kamar shi mai girma gwamna ya lallashe shi ne akan ya zo tunda mota ta tunda ɓangaren su jagororin majalisa su nuna kamar ba za a bashi ba, shi mai girma gwamna ya ce za a bashi da sauransu. Sannan ya ce shi abin da yake faɗa kullum, mutanen nan ana zama da su kuma za a bar majalisar nan komi daɗewa. To me zai hana su zo su zauna su sulhunta junansu a ci gaba da zama tare? Wanda wannan yake
Kaga gwamna Dr. Dauda Lawal ya gwada shi dan mutunci ne, ya mutunta shi, har an ce mota ya ce a'a, a taho a kirawo shi a bashi mota. Ashe kaga an yi mai abin da shi ba shi iya yi. Domin an zo an kira shi an mutunta shi cikin girma da arziki, an ba shi mota gabana, an ka ba shi makullin mota hannu da hannu.
Ya yi bayani kan ya anshi mota, ya yi bayani.
To don me da bai mutunta girman da an ka bashi, an ka ɗauko mota aka bashi yana shugaban marasa rinjaye? Ko wannan ɗai bai ishe shi ba, kuma kuɗaɗen duk da yake magana, gwamna Dr. Dauda Lawal nan ba a kwana ba sai da aka biya shi kuɗin shi. Ya yi ya faɗa ma duniya an biya shi kuɗin shi da
Akwai magana da ya cewa abin da yasa ba zai bi gwamna Dauda Lawal ba, saboda ya ga 'yan majalisar shi ma akwai mutum shidda waɗanda ake rikicin nan da su, kuma 'yan jam'iyyar PDP ne.
Haka ne.
Mutum huɗu ɗaya ne 'yan jam'iyyar APC.
To ya ba misali da cewa idan gwamna yana da abin da ya kamata a ce majalisa ma cikin aljihun shi take. Bai kamata a ce nashi ma wanda jam'iyya ɗaya suke ya tunjere, balle ma wanda ba jam'iyya ɗaya suke ba. Kuma wannan kamar mutane za su kalli Aliyu Ango tun da yana jagoranta ɓangaren a majalisa marasa rinjaye, wataƙila ita jam'iyya mai mulki ta yi amfani da wannan damar domin ta rage ma su 'yan majalisar jam'iyyar APC ƙarfi a majalisar. Me za ka ce kan wannan?
Makirce-makirce ne na waɗansu maganganu min ya buge ko ya kawar da hankalin mutane. Zancen gwamna Dr. Dauda Lawal da 'yan majalisar da an na PDP nashi. A Nasiru, kaza ce ke kwankyasa ita ka yin kwai, amma ta taho ta kyankyashe su wajen kyankyashawa ta samu dunge huɗu ko biyar ko shida, ba ɗiyanta ba ne ko ba kwanta ba ne. Don haka duk abin da ka sani an ka taho ana ta cikin taro, sai an samu inda dunge ya hito. Waɗannan 'yan majalisu, duk yadda gwamna Dr. Dauda Lawal ke so ya sa su cikin aljihu, in dunge ne dole sai an waye gari sun koma suna wari, an jefar da su gefe. Don haka ina ga ba duk sadda an ka ce maka cantattan musa ba mage take yi ba. Gwamna Dr. Dauda Lawal ba ya da wani mutum a cikin zuciyar shi wanda ke kwana da shi wallahi ya tashi da shi. Gwamna Dr. Dauda Lawal wallahi jihar Zamfara ce ke gaban shi. Kuma irin waɗannan ayyuka mata mata na ci gaba waɗanda ake yi na jihar Zamfara ya isa ya zama shaidu. Ba mai haƙƙi haƙƙin shi, Nasiru, wanda gwamnatocin su Aliyu Ango Kagara sun ka kasa yi tsawon shekaru. Ya isa ya zama izina ga ɗan jihar Zamfara da dukkanin ɗan siyasar jihar Zamfara ya gano gwamna Dr. Dauda Lawal ba ainihin wani ha'inci ya zo da shi ba. Gwamna Dr. Dauda Lawal ba wasu kuɗi ya zo nema na ƙashin kai ne na daban banban da abin da yake so na ci gaban jihar Zamfara ba, wanda ya fitar da biliyan 4 da miliyan 900 a raba matalakawan jihar Zamfara domin a haishe su daga ƙangi da ɗiba kuncin rayuwar da gwamnati ko jam'iyyar su Aliyu Ango Kagara ta jewa ɗan Najeriya gabaki ɗaya. Ba ka dawa ka ce wannan mutum yana da wani ha'inci ko wani abu na son rai a rayuwa ta ko kuma a zuciyar shi. Don haka waɗancan 'yan majalisu da kake magana, idan ba mu son mu dawo cikin mu yi wankan yankan bayan mu faɗi cewa wai an yi kaza, an yi kaza ga ɗan majalisar PDP, ko an taɓa mai kaza, ko an taimakai, ko an yi menene.
To abin da suke ranar zaɓe
Babu wanda ba Ina faɗa maka babu wanda gwamna Dr. Dauda Lawal bai mai taimako ba.
Don haka suna taimaki gwamna, tunda su gwamna bai taima lungunan da suke ba. A mazaɓun da suka ciyo, suna ciyo zaɓe da kansu ba tare da an ba su ko sisin kwabo ba. Sannan kuma akwatinsu daban na gwamna daban. Akwai ma wanda ya ce ai akwai ƙuri'a ta ma ta ta gwamna a yanki ne. To kana ganin wannan ba misali kamar an haɗa, misali wannan ya kawo mota, wannan ya kawo fetur, an yi tafiya ba ne ga irin wannan tafiya? Ai ya kamata a ce su ma an duba musu, ina ganin, Malam Mustapha.
Ai duk da haka yana faɗa maka su sun san irin taimakon da gwamna Dr. Dauda Lawal ya masu, ba su iya hitowa. In sun isa su hito su faɗi cewa gwamna Dr. Dauda Lawal bai taimake su ba. Ba irin su Bingi, irin su Aliyu Ango Kagara ya taho su ya su faɗi cewa wai abin da ya faru ga jam'iyyar PDP, su ba 'yan jam'iyyar PDP ba ne. Ba su san abin da jam'iyyar PDP ta kunsa ba, ba su san inda an ka kwana ba, ba su san inda an ka tashi ba. Su je su ji da rikicin su na ɗiyan ɗabrara waɗanda suke Joshua Dare ana zama 'yan marina, kowa da inda ya sa gaba ne, inda ake da shugabanci kusan biyar ko shidda a jihar Zamfara na jam'iyyar su. Ya je can Aliyu Ango Kagara ya ji da wannan abin wanda ya damu jam'iyyar su, ya ƙyale jam'iyyar PDP ko kuma 'yan jam'iyyar PDP, domin shi ba ɗan jam'iyyar PDP ba ne. Wannan shine gaskiya al'amari. Kuma babu wani dakataccen ɗan majalisa wanda an na jam'iyyar PDP da ya hito ya irin waccan magana da shi wanka korarren ɗan majalisa Aliyu Ango Kagara ya yi akan gwamna da Tadau ko bai taimakai ba, ko kuma bai sako shi cikin aljihu ne ya mai waɗansu abubuwa ba. Ba wannan ne bagire ba. In su sun yi waɗannan maganganu, in za su yi, mun san ansa da za mu ba su, kuma ba za su iya yi ba, kuma ba su za mu yi magana ba. Ina so in gaya maka, kaza in ta kyankyasa ɗiyanta tana son abinta, ta ganin ta cije wani ta kore, kuma ta dawo ta sako shi cikin jikinta ya kwana cikin jikinta. Gwamna Dr. Dauda Lawal ko jam'iyyar PDP ba tana da nufin ta ainihin koro waɗannan mutane ko ta a'a, in an kayi ba daidai ba za a yi maka ba daidai ba. Kuma mutanen nan sun kai ƙara kotu, an neme su da su janye ƙarar nan.
Kuma ita gwamnatin magana, Malam Mustapha, sun
Gwamnatin jihar Zamfara ta kai ƙara. To ina gaya maka, a Sanata Abdul Ningi da aka dakatar a majalisar dattijai ta ƙasa, da ya tashi dawowa sai da ya rubuta takarda ta apology. An dakatar da ainihin sanata wanda ke wakiltar Borno, Ali Ndume, shi ma da ya tashi dawowa sai da ainihin ya rubuta apology. A deputy governor Tsohon ɗan majalisa ne, dukkanin su ya su zama ɗan majalisar dokoki na jihar Zamfara. Ya taɓa faɗa da bakin shi cewa da sun kai sa'in sa da tsohon mataimakin majalisa ga wannan lokaci an ka dakatar da shi, sai da ya rubuto takardar apology. Menene za su ce su ba su rubuta takardar apology bisa ga laihin da sun kai domin a wuce wurin a zauna lafiya?
Kamar yadda suke faɗi.
Ba magana ce suna a zauna lafiya. To tsaya, waɗannan sanatoci da ni baka misali da su, su Ali Ndume nan, su Abdul Ningi, su Jibril Ƙofa, suwa suwa, duk da an ka taɓa dakatar suwa sun ka rubuta takardar apology. Kana nufin cewa da su Ali an ga sun yi sanin mi a majalisa?
To yanzu
Wannan ba shi ba ne, malam. Duka ba wada bai hana ka tashi da tsawonka. Kuma ko sun ƙi, Right Honorable Bilyamin Ismail Marki shine shugaban majalisar dokoki ta jihar Zamfara. Kuma da suka ce babu dokar da ta ce dan majalisa ya rubuta apology, to su kawo bagiran da an ka ce shi kuma a rubuta apology din ga ɗan majalisa in yayi laifi ya da majalisa shi ko laifi da su kawo wannan
suke magana wurin ma dakatar da su akwai kurakurai waɗanda ba a dukkan dokan majalisa din ba.
To su kansu don me an ka dakatar da su? Ka tambayi Aliyu Ango Kagara me yasa an kai dakatarwar. Ai abin da yasa an kai dakatarwa shi akuran da sun kai. In har sun yarda da cewa akwai abin da yasa an kai dakatar da su, to shi akuran da sun kai.
Malam Mustapha, majalisa ta taɓa kiran su na cewa su zo su ba da bahasi akan abin da suka yi?
Ai an sa kwamiti ne, Ethics and Privilege Committee, kin zuwa sun kai.
Ai yana nan ce ba wanda ya tura musu takarda ko kira su gawa ya ce su zo.
Eh, in sun tashi batanci haka za su faɗi. Amma ai shi kwamitin ya san da cewa ba ya ladabtar da mutum sai ya neme shi in bai zo ba. Kuma duk wanda ka gani dan majalisa an neme shi ya ƙi zuwa. Don haka tunda sun ƙi zuwa, sun yi zama kuru, sun yi babba da kansu, su jira su ko su ga abin da zai biyo baya.
Yanzu ma'ana dai an dai kira su zuwa abu su yi su kare kansu a majalisar ba.
Kwarai da gaske, wato yana gaya maka kamar irin wannan girmamawa ne da aka yi ma korar Ali dan majalisa Aliyu Ango Kagare heto yana waɗannan batanci, an yi maki halin shi ba ɗan girma ba ne. Haka aka yi ma dukkanin 'yan majalisar nan, malam, duk yadda kai da jaki sai ya ci kara. Tun da mutanen nan ga yadda suke, don haka duk yadda ake so a zauna lafiya da su, to ba za a zauna lafiya da su ba. Don haka kaban ma ainihin haɗa kan buzu da raba azumi ne cewa wai gwamnoni guda uku ba su da matsala da 'yan majalisar su, ba su da shedannu irin su Aliyu Ango Kagara a cikin majalisa, shi yasa an ka zauna lafiya a wancan jihohi.
To yanzu misali rikici ne wanga na 'yan majalisa tsakanin su wa junansu. To yanzu ku a matsayin ku na makangaren zartaswa, me zai hana ku taho ku shiga ciki a ga abin da za a iya yi domin a kawo ƙarshen wannan turka-turka saboda a ci gaba da majalisar dokoki ta jihar Zamfara ta ɗinke wuri ɗaya?
Ina gaya maka, gwamna Dr. Dauda Lawal da ke jagorantar majalisar zattaswa da gwamnatin jihar Zamfara a halin yanzu ba ya da wani skeleton in his cupboard dangane da wani abu da ya jibanci wani ɗan majalisa ko na adawa balantana na jam'iyya ta PDP. Wannan shine na farko. Abu na biyu, duk abin da ake iya yi domin a zauna lafiya, gwamna Dr. Dauda Lawal babu wanda bai madan majalisar dokokin jihar Zamfara ba. Na gaya maka, kamin a kai ga wannan babi na har su kai ga yin wannan hutsancin da zai sa aka yi masu wannan hali da suka samu kansu ciki, ai dukkanin abin da a haƙƙin su wanda suke biya wanda ya kamata a basu, dan majalisa idan aka zaɓe shi jamlatan ake haɗe mai kuɗaɗen shi, Nasiru, a miƙa mace su ga baki ɗaya na shekara 4 na wannan tenuwa. Ba gutsure gutsure ake maiwa. Kuma gwamna Dr. Dauda Lawal ya ba su duk abin da a haƙƙin su. Na ga ma gwamna Dr. Dauda Lawal da ya zo isko ma'aikacin local government ana biyan shi naira 7,000, mai da shi 30,000 ba a nema ba. Wannan ke cewa ya riƙe wa ɗan majalisa kuɗin shi.
Kamar kun yi taking side, kun ɗauki 'yan bowa da 'yan mora ba, tunda dukkanin su 'yan majalisa ne waɗanda aka zaɓo daga yankuna daban-daban.
Babu wani wanda a ɗan baura ko ɗan mowa ga gwamna Dr. Dauda Lawal a majalisar dokoki.
Malam Mustapha, shekara ɗaya a ce ɗan majalisa bai majalisa, ko mutanen shi na can waɗanda suka zaɓo shi. Ina gani ya kamata a yi wani abu a kai domin a kai ƙarshen matsalar nan.
Ina son ni ko in faɗa maka cewa akwai dai 'yan majalisu har yanzu na APC a cikin majalisar dokokin jihar Zamfara su 14 da har yanzu akwai waɗanda ake zama da su salami da alami da suna zaune lafiya, kuma su ma 'yan majalisu ne. Wannan kenan. Na biyu, an taɓa yin ɗan majalisa mutakari ne wanda sai da shekara 2.5 dakatacce cikin majalisa wadda an ta dokokin jihar Zamfara. Ba a biya ne kuma bai dawo cikin majalisa ba har wannan gwamnatin ta kare su kutum. Ina su Aliyu Ango Kagara suke lokacin da ba su fito sun kai dadagon cewa don me aka dakatar da matakari na tsawon shekara 2.5 ba a biyan albashi kuma bai zuwa majalisa ba?
Ana ganin kamar mutum ɗaya bai ɗaya da maganar mutum 10, Malam Mustapha.
Ina faɗa maka, ɗan majalisa duk ɗan majalisa ne. Sannan mu dawo cewa suna da wakilci uku, ai ainihin cewa su wakilai ne cikin al'ummar da jama'a su. Kasafin kuɗin gwamna Dr. Dauda Lawal sai an mayar da shi ga karkara, domin a faɗa mutanen karkara su faɗi abin da suke buƙata a yi masu. Aliyu Ango Kagara ya zama ɗan majalisa, ya zama shugaban kwamiti na ƙananan hukumomi da lamuran sarautu a majalisa ta huɗu da majalisa ta biyar. Amma ina gaya maka, ayyuka waɗanda yanzu ake yi a ƙaramar hukumar mulkin Talatan Mafara, duk zama ne ɗan majalisa na wancan lokaci ba a taɓa waɗannan ayyuka irin waɗanda ake yi ba yanzu a ƙaramar hukumar da ya fito ta Talatan Mafara. Ya je, in ya mance ko bai sani ba, Talatan Mafara, ya je babban asibitin da ke garin Talatan Mafara ya ga yadda aka zamanantar da asibitin garinsu, wanda duk zaman da ya yi na shekaru 8 na wancan lokacin yana dan majalisa, ko ƙasa bai taɓa watsa ma wannan asibiti ba ta garinsu. Kuma ko akuya gidansu shi Aliyu Ango Kagara an ka ɗauko ta an ka kai ta ɗakin haihuwa da ainihin babban asibitin garin Talata Mafara, sai ƙungiyar kare haƙƙin dabbobi ta kai Aliyu Ango Kagara ƙara saboda ya zalunci wannan akuya. Amma tattare da haka, Aliyu Ango Kagara bai taɓa tashi ya yi raising wani motion a majalisar dokoki cewa ya kamata a yi ma asibitin garin Talata Mafara wani abu ba. Sai yanzu da gwamna Dr. Dauda Lawal ya zo, ana nan yanzu asibiti sabuwa hul mai cin gado 200 lokaci guda, kuma tana nan ana yin ta daga nan zuwa da gwamnatin nan za ta cika shekara 2 bi izinin ta'ala za a kaddamar da ita, za a sa mata kayan aiki na zamani, za a ɗauki sabbin ma'aikata wurin, za a zamanantar da wannan asibitin. Kuma ya je ya gani, kuma ya sani. Ya je State University wadda ainihin shi mai gidan nashi ya asasa ya bata nan, ya je ga irin ayyukan da ake na State University. Ya je dukkanin secondary schools waɗanda ke cikin garin Talata Mafara ya ga irin ayyukan da ake kan je kan ƙarfi domin ganin an inganta su. Dukkanin waɗannan, ina zuwa, gwamna Dr. Dauda Lawal ya yi tsaye yana waɗannan mahaifa su Aliyu Ango Kagara, a mahaifar tsohon gwamnan jihar Zamfara shekara 8, a mahaifar tsohon gwamnan tsohuwar jihar Sokoto Malam Yahaya Abdulkarim. Dukkanin su babu wanda barkata wani abin kirki ga waɗannan abubuwa. Yanzu gwamna Dr. Dauda Lawal ya zo yana waɗannan abubuwa. Don haka mutanen ƙananan ƙaramar hukumar Talata Mafara inda Aliyu Ango Kagara ya hito sun samu wakilci na ƙwarai na gwamna Dr. Dauda Lawal ga halin da yake yanzu fiye da sadda Abdulaziz Yari yana gwamna a Talata Mafara, fiye da ainihin sadda Aliyu Ango Kagara yana ɗan majalisa na tsawon shekara 8.
Malam Mustapha, ana magana kan rikicin majalisa ɗin nan ne. Kuma kamar yadda ya faɗi, ya shiga wannan bai ma cikin waɗanda ake rikicin nan da su. Illa dai ya ga 'yan uwan shi ne 'yan majalisa, bai kamata yana kallo su suna ci gaba da ɗasawa a majalisa a ce ga wasu can gefe an nuna da su saniyar ware ba. Shi yasa har ya shiga cikin wannan al'amari, ya shiga ya fita domin ganin al'amuran an daidaita su. Wanda har ya kawo cewa yana ganin akwai masu ƙafa ungulu da wannan sulhu ɗin wanda ake son a yi, wanda an yi zama kusan 17, kamar yadda su 'yan majalisar da aka dakatar suka faɗi, an zauna da malaman addini, an zauna da
shi.
Yawwa, to yanzu kana ganin idan misali a ce a ɗan majalisa a jiha wanda aka zaɓo misali, ana iya zaunawa misali a ce a ci gaba da tafiya, kuma alhali shi ma ƙuri'a ta kawo shi. Kuma kamar yadda ka faɗi, ya kamata misali shi mai girma gwamna, tunda uba ne kamar yadda suka faɗi, kuma ya ci Aliyu Ango ya ce duk abin da gwamna ya kawo musu, su 'yan adawa su ma ka fara yadda da shi a zauren majalisa kamin waɗanda a jam'iyya ɗaya da shi mai girma gwamna. To kana ganin da wannan shi mai girma gwamna ba zai yi ƙoƙari misali, tunda su waɗannan ai ana ba babba hankuri saboda ƙarami ya ji daɗi. Kamar yadda a ce to tunda maslaha ake faɗa, kuma ko ga addini akwai sulhu, ku yi haƙuri a ci gaba da zaman nan.
To wai mene irin duk wanga dogon jawabi da kai ta jerin giya bai da wani tasiri. Mutanen nan an gayyato ko an ce an kai ƙarshe, gwamna na zaune, mataimakin gwamna na zaune, sakataren gwamnati na zaune, shugaban majalisar dokokin nan na zaune, jagororin majalisar nan suna zaune, dukkanin mu muna zaune. An ce to an kai a ja layi ga duk abin da ya wuce, ku je ku rubuta apology cewa kun dawo 'yan majalisa a ya faru, a zo a ci gaba. Sun ce ba su rubuta apology, su ba su da abin da sun kai ba. Yanzu ya kake so gwamna da Dauda Lawal yayi? Ya kwanta ƙasa su taka shi da yana shugaba, ko ya haka so a yi? Sannan akwai waɗanda ke kawo ba abin kutun gula irin su Aliyu Ango Kagara. Sannan ɗan majalisa ne shi, bisa ga doka ya taho, bisa ga doka ka ta yadda aiki ne. Ya faɗi dokar da ta ce ya dawo ya shigan ma wani Abin da bai shahe shi ba, kuma yana ansa albashi ne da ansa CAD ne, sannan kuma bai zama majalisa, sannan ya da ya ce wani abu kishin wasu yake yi. Waɗannan mutane, ina faɗa maka, Musa a haka ne Fir'auna a zuci. Ba da gaske Aliyu Ango Kagara ke yi da sauran waɗannan mutane ba. Ina gaya maka, 'yan afasa kowa ya rasa. Kuma tun da har ya riga ya kai haka, bai tace duk irin waɗannan maganganu ba, sai da an ka wayi gari yanzu aka mashi jaffar kalam, an yanke shi. Aliyu Ango Kagara ya bar zama ɗan majalisa ga wannan karni, sai dai in yana da rabon ya zama ɗan majalisa wani lokaci. Amma ina gaya maka, aikin gama ya riga ya gama akan Aliyu Ango Kagara. Babu wani abin da zai iya yi, kuma duk abin da majalisar dokokin jihar Zamfara ta yi, bisa ga doka ta yi shi. In kuma suna da wani abin cewa ganin an saba ma doka, su je ɓangaren shari'a, ai akwai kotutuka suna nan, su je su kai ƙara kotun, suna kallon in kotun tana iya masu duk abin da ya suka kallon majalisa ta saba, su je su nemi ainihin haƙƙin su. Ai haka tsarin Kanada, su je kotun su gani su karɓo haƙƙin su in suna iya. Wa'annan mutane kotu ta riga ta zama tuwansu ko ruwansu. Kar ka manta, gwamna da ta Dauda Lawal, kamin ya zama gwamna, har Allah ya zama gwamna, sai da an ka tafi kotu 11 da shi da nufin kada ya zama gwamna, ana ta ana kwaso kunya. Ta 11 ita ce wanda aka yi na zaɓen ƙananan hukumomin nan, wanda sun ka shiga kotu cewa ba kada a yi zaɓe, kotu ta watsar da cewa ba su da hurumin cewa ba a yin zaɓe, kuma an kai zaɓen ƙananan hukumomi, an kai aka kare lahiya. Waɗannan mutane, Nasiru Adabka, sun saba da su yi nan harigido domin su kawar da gwamna da ta Dauda Lawal daga gayi waɗannan ayyuka waɗanda za su kawo ci gaba su kewa bakin ciki. To sai dai akwai ta mutu da haushin kura.
Saboda lokaci, Malam Mustapha, mai magana da yawun mai magana ko kuma babban mataimaki na musamman ga mai girma gwamna dangane da kafofin yada labarai.
Na'am.
Cikin minti 1, saboda lokaci ya tafi, mun canye lokaci.
Na'am.
Akwai wani abu wanda kake so ka yi magana wanda ban tambaye ka ba?
Wato abin da nake so in ce shine, waɗannan abubuwa duk da kaga ana yi, Ali Nasiru Adabka, mutane ne waɗanda dai gaskiyar magana zula jahaini suke, fuska biyu gare su. Su Aliyu Ango Kagaran nan da duk waɗanda kaga ana wannan hasumiya da su, to ba masoya ci gaba ba ne. Aliyu Ango Kagara da duk wani ɗan majalisa da masu 'yan majalisa, su Yusuf Alhassan Kano suna ina? Tsohon gwamna Abdulaziz Yari ya rushe majalisar dokokin jihar Zamfara, ya kame Sanusi Garba Rikici, ya kai shi DSS office a headquarters Abuja, da shi da ainihin mai kwakwa da mataimakin shi, an karuhe shi, an karuhe majalisa tsawon watanni ba a buɗe ta ba. Amma ban taɓa jin wani ya hito ya yitar da Allah wadda da wannan fir'aunanci da Abdulaziz Yari ya da yana gwamnan jihar Zamfara ba. Duk suna ina? Shi Aliyu Ango Kagara ai yana majalisa ga wannan lokaci, me yasa bai taɓa wata magana ba? To ballantana yanzu ni gwamna da ta Dauda Lawal yayi, mutanen nan kuke ce ku gyara, kun ce ba ku gyarawa, ya kuke so a yi? Sannan an ɗauki mutakari ne, an hadakatar da shi yana ɗan majalisa tsawon shekara 2 da wani abu. Ban taɓa jin Yusuf Alhassan Kano ma ko shi Ango Kagara ko wani wanda yaka kallon wani ɗan rajin kare haƙƙin demokuraɗiyya ba ne ya taho ya wata magana cewa a'a, ai abin da an ka yi a wannan ba a yi daidai ba ko wani abu. Sai yanzu ga gwamnatin gwamna da ta Dauda Lawal, kai ka san akwai lauje cikin naɗi. Ba gaskiya mutanen nan ke nufi ba, kuma duk abin da suke nufi, wallahi sun matallahi, in dai har ka yan adawa ne, to wallahi duk abin da suka nufi sun kai tanadi, Allah ya fi su. Gwamna da ta Dauda Lawal bai kwana da wani, bai tashi da wani. Don haka sharri da suke so su goga ma gwamna da ta Dauda Lawal a gwamnatin shi da nasarorin da ake samu, bi iznillahi ta'ala Allah ya yi su, ba za su yi nasara bisa ga waɗannan abubuwa ba. Kuma in suna yin nasara, inda duk suka ganin suna iya tahiya su kawar da gwamna da ta Dauda Lawal daga waɗanda ayyuka da ake yi na ci gaba, domin kada shekara ta 2027 ta kama su rasa inda za su sa kansu, saboda ko ina aiki ne, ko ina ci gaba ne, duk mai haƙƙi an bashi abin shi. Wannan shine suka yi bakin ciki, kuma da wannan bakin ciki za su kwana da shi, za su yi ne da su, za su tashi. Bi iznillahi ta'ala gwamna da ta Dauda Lawal sai ya nasara akan su, tun da ba ha'inci ko zalunci ya taho akan su ba.
To muna godiya, Malam Mustapha Jafaru Ƙauren Namoda, wanda ke babban mataimaki na musamman ga mai girma gwamna a kafofin yada labarai. Da fatan lokacin ma idan hakan ta tashi tasowa za a zo a mana bayani.
To malala, na gode ƙwarai Nasiru da wannan lokaci da kuka bani, su kuma da Allah sa muka haɗu. Na gode ƙwarai da gaske.
To mai saurari, da ma ka ƙarshen wannan shiri na musamman.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, Gidan TV mai faɗakarwa tare da nishaɗantarwa.